Babbar Kotun Kano ta umarci sarakunan masarautun jihar da aka tuɓe da su mayar mata da duk wani kayan mallaka na gwamnati da ke hannunsu. Kotun ta tabbatar da naɗin Sarki Muhammadu Sanusi na II a matsayin Sarkin Kano na 16, ta kuma haramta wa waɗanda aka rusa masarautun nasu bayyana kansu a matsayin sarakunan jihar. Da take yanke hukunci a ranar Litinin, Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu ta tabbatar da ikon Majalisar Dokokin Jihar Kano na yin dokokin. Alƙaliyar ta ci gaba da cewa, don haka gyaran dokar masarautun jihar da majalisar ta yi yana kan ƙa'ida, haka ma sanya hannun da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi yana kan dokar wadda ta naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na II a matsayin Sarkin Kano na 16 bai saɓawa doka ba. Kotun ta ce ta yanke wannan hukunci ne bisa dogaro da sashi na 4 da na 5 da na 7 (a) da (b) cikin baka, sai kuma sashi na 101 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Alƙaliyar ta ƙara da cewa abin da jami'an tsaro suka yi na dawo da Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero kuma suke gadin shi a gidan Sarkin Nasarawa ya saɓawa doka. Sai dai kotun ta ƙi amincewa da roƙon masu ƙara na cewa a fitar da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga fadar Nasarawa. Alƙaliyar ta ce wannan ba hurumin kotun ba ne, sai dai su kai wannan buƙatar ga kotun Tribunal.